Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta yi wanka ta tafi kai amarya, su kuma gayin da suka je da motocin ɗaukar amaryar sun ce wai sai kyakkyawa haɗaɗɗiya mai iya wanka kaɗai suke iya ɗauka.
Eh mana, ba sa ɗauka gajoji sai macen da ta kai ta amsa sunanta mace, dan an taɓa mini wulaƙanci akan haka ma in faɗa ma ka ji.
To wai ashe su ma motocin na ofe ne.
Saboda mu ɗin da muka je muna da alfarman mota, ɗin da ka ɗaga waya ka kira sai ga an kawo ma.
Kuma ma wai ashe akwai ‘'yan ban gishiri in ba kamanda a cikinsu.
Da wanda suke wannan ba ni gishirin ba kamanda, mu kuma gaskiya 'yan soyayya ne tsantsa.
To ba fa su kaɗai ba ne, har da ustazai masu dogon gemu ma.
Ha, ni layi na ustaz ne, ban gishirin ba kamanda, a'a, ni ba na irin wannan abu.
A hannu guda shi kuma wani ƙanin miji ya kwantsama matar yayansa akan wata kabewar taushe ta ₦250.
Sai ifito ya ce ga kabewa a mata kuɗi 250. Ita ce Hajara a ramin kuɗi Hajara. Ni ban ma yi magana ba, ya ce ɗarin saka sabga da ni, ai ba saka ma ɗaya baya shiga sabga ta.
Yau a ɓangaren canjin kuɗi kuma ‘yan fake alert ne suka fara ƙaruwa.
Eh, transfer fake alert, amma da Allah muna neman afuwa, ai mana afuwa ba mu ƙara ba.
Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda muke fatan yin gamdakatar da dukkanin albarkar tata ta hanyar zuge labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Babban limamin masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Abdulbari bin Iwad, ya ce babban abin da yake sanyawa mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala shine baiwa ambaton Allah fifiko akan komai. Babban limamin ya bayyana haka ne yayin gabatar da hudubarsa ta wannan rana ta Juma'a masallacin Juma'a na Madina, wanda fassararsa ta zo muku ta cikin shirin Rauda Mariya Aljanna da ke zuwa muku duk ranar Juma'a ta nan gidan rediyon Dala. A nan kuma shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Gombe, Abdullahi Mai Kano Umar, ya yi murabus a matsayinsa na shugaban jam'iyyar, inda ya so ya shiga zuwa jam'iyyar APC. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun tsohon shugaban, ya bayyana cewa rashin manufa ta siyasa da ɗan takarar jam'iyyar ta na NNPP a jihar shine ya sa shi ficewa daga jam'iyyar, domin a cewarsa bai ga alamun yadda ɗan takarar jam'iyyar Kamisu Mai Lantarki zai ciyar da jihar Gombe gaba ba. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu mazan suke samun dama idan sun tafiya sun bar gaban uwar gida su ringa kiran ‘yan mata iri-iri suna shan soyayya.
Salam Baba Suda, kiran mata a waya ɗabi'a ce, amma akwai rashin kulawa ga wasu matan, in ji saƙon Yusuf Sani Alhassan. Tabbas halayya haka take ga wasu da yawa daga cikin mazaje. Saƙon Abu Hibban. Saƙon Safiya daga unguwa ku cewa ta yi, gaskiya ba zai yiwu ba ka kira budurwa a gidana? To Baba Suda, Allah ya kyauta, ya ba mu kuɗin ƙara aure. Saƙo daga Abdul Soja, UK. Wannan saƙon daga Mubarak Abban Inyas Rano, cewa ya yi, matan aure ya kamata ku rage zargin mazajenku domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan yana faruwa ne a wurin matsoratan maza, amma ka kirawo a gaban matarka shine ka cika jarumi. Sako daga Abdul Alhassan Gafan. Wannan dariya ya ce, ai matan ne yanzu ba su da tabbas. Sako daga Jabir AS Fulani. Sakon Aliyu Mama Bebeji cewa yi, to ni dai ban ga laifin yin hakan ba, tunda ni ma ina yi. Wannan kuwa dariya ya ce, kowa dai ya gyara ya sani. Sako daga Nazifi Jigo, salam, sai ta murmusa ta ce, tab, matan aure da wannan ɗabi'ar, to Allah ya kyauta. Sako daga Zainab Umar Fike.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda wasu gayu ‘yan ina da kyawawan ‘yan mata suke ɗaukar kyawawan motoci su tafi ɗaukar amarya, wasu su ɗauko motocin a gidansu, wasu kuma na aro ne, kai wasu ma ofece suke hayowa.
Su sha wankan shadda suna ta yi wa ‘yan mata ƙwambo, idan ma za su ɗauka sai sun zaɓa. Shi yasa suke ƙyale manyan tsofaffi iyayen amarya dattawa su ta fakan-fakan ɗin neman mota. Su zaɓi ‘yan shawal-shawal farare dogwaye masu wankan ƙura a daka. Su zuba su a motar mai tintek su zuge gilashi baƙiƙirin su kunna musu AC ga kiɗa yana ta faman tashi. Kai ka san akwai ‘yar matsala sai dai aitu addu'a Allah ya raba su lafiya. Shi ya sa ma ‘yan matan sun fi rawar ƙafa idan sun gansu, kaga har wani canjin tafiya suke yi su kama kwarkwasa suna juya ido. Hannunsu ya sha ƙunshi suna ta ɗaɗɗago shi suna nunawa suna yin yauƙi, wata ma har da awarwaro yana yin kacau-kacau. Shi kuma saurayi ya ga kala sai ya yi mata sigina ya shuna mata mota, wai ya yi budurwa. Bayan kuma wasunsu ma ba aurensu suke ba, ’yan ban gishiri ba kamanda ne kawai. Ko da dai ita kuma wata ta ma yi wankan sukarin ta tafi kai amaryar, amma su kuma gayin da suka je da motocin ɗaukar amaryar sai suka ce wai sai kyakkyawa haɗaɗɗiya mai iya wanka kaɗai suke iya ɗauka. Ko da dai ita ta ce, ba wai dan bata iya wankan ba ne, kawai dai saboda mai motar ya riga ya ɗauko budurwarsa ne shi yasa ya ce ba zai ɗauki gajoji ba.
Ba sa ɗauka gajoji sai macen da ta kai ta amsa sunanta mace, dan an taɓa mini wulaƙanci akan haka ma in faɗa ma ka ji. Ya ji ya ɗauko budurwarsa ya ce ba wacce zai ɗauka, iya ita kaɗai ya zo ɗauka.
To misali baki kai ta kyau ba ne?
A'a, ba kyau ne ba, ni ban maganta ba.
Wai idan suka zo suna yin 'yan mata ago?
Suna yi.
Kin taɓa yin saurayi?
Ban taɓa yi ba ne.
Wani sai ya ce kin ce kin je an yankwana ki, ko kyanki ne bai kai ba, duba da kin ce kyawawa ake ɗauka.
Na?
Baki wanka ba ne na kece raini a lokacin?
Kasan ai kowa wanka yake. Wanka kowa da irin nasa, wani ya fi wani.
To wai ashe su ma motocin na ofe ne aro su suka yi, haka wani mai ofe ɗin ɗan ina da ɗaukar amaryar ya faɗa.
Saboda mu din da muka je muna da alfarman mota. Kuma ka san dama ka taɓa yin abu to za ka ga yawanci abokananka masu shi ne. Din da ka ɗaga waya ka kira sai ga an kawo ma.
To wai in kun je kuna yin 'yan mata?
Sosai ma kuwa, wata ma ita za ta kawo kanta.
Wai kuna auren su koko dai kawai ɗan temporary?
Wasan wata za ta dinga nuna ma a gidansu ita kawai ta faɗa auren ka za ta. Wata kuma dama kana gani kai gasar saboda motar ka ake zama da kai. Daga motar ta da kawai kai ma ka tafi.
To duk kuna karɓar su ko kuma a'a wa'anne kuke karɓa?
A ai ka san irin wayannan kowa in dai kana da kai kana da basira. Ai za ka gane waye mai son ka tsakanin da Allah da kuma mai son ka saboda motar.
To ya kuke da su?
Ai gaba ɗaya kawai kuɗin gora ake musu duka su biyu.
To duk ba ku auren su kenan.
Mai gida na yanzu ka kalle ni dai za ka gani da ni kaina yanzu ban da mamora. Ballantana kuma a ce yanzu in ɗauko aure, ita mace ai in tana da hankali akwai yanayin namijin da idan ya je gurinta kaga ai ya kamata a ce ta gane wannan auren ke zuyi, wannan kuma yaudara ke zuyi.
To ashe da alama kuna yaudarar dai kenan.
Mu yanzu irin mu muka je gurin mata ai sun san kawai cewa ba aure muka zo yi.
Kana ga kuma za su gane ba duk da wankan da kuke zuwa musu da shi da motoci?
Za su gane in suna da wayo. To sai kawai dai irin mata su an ce a kifaski. Yawwa, mace ma yi shekara 60 sai ga ta buga ma tunanin ɗan shekara 5.
Ba kuma ku ne kuke kifar da su ɗin ba?
Wala su suke kifar da kansu mafi akasarin su. Saboda zai yi wa mafi akasarin sa ai suna haɗuwa da irin wayannan maza kuma sun san su, ko ba haka ba? Akwai yanayin zuwan da idan na yi kawai wannan kin san na gaske ne. Akwai kuma yanayin zuwan da idan na yi kin san wannan kawai package ne. Mu ma kaga muka je gurin mace mun san wannan in ta gane mu suwaye mun sani, in ko bata gane ba to za mu ci gaba da zirata har sai ta gane din. Daga lokacin da ta gane sai ya ga mutum ya sa wannan.
To a lokacin buƙata ta biya kenan koya?
Eh to gaskiya shi a gurin namiji buƙata ta biya. Ita kuma in Allah ya taimake ka ka dora mata sanka kafin ka tafi ka bata wuta. Daga lokacin da ka tafi ita kuma ta shiga take yi. Ta ringa wannan ringa ma wataƙila lambar da kake kiranta mata aro ce misali.
Wani sai ya ce gaskiya alhakin ku na da yawa a gobe kiyama.
Kai eh to shi kanshi wanda zai faɗa haka shi ma in ka duba wataƙila haka ne ko kuma ya taɓa yi.
Ba kuma kin gaskiya ba ne?
Allah muna roƙon sa ya ci gaba da yafe mana.
Kun yadda kuskure ne.
Eh to gaskiya akwai kuskure saboda me in ka yaudari mace Wani ai ba sai an gaya ma ba, ka kuskure.
To ana cewa ƙuruciyar mutum tsufansa, abin da kuka yi a yanzu in tsufa ya dawo muku sanda kuka yi 'ya'ya da iyali, to fa abin da ka shuka shi za ka girba. Ya ka kalli wannan?
Wannan shine fatan da muke yi kullum, Allah ya yafe mana. Ai sa kafin na ma magana sai na ce maka kullum fatan mu Allah ya yafe mana.
To, amin, mu ma muna taya ku addu'ar, kuma Allah ya sa su ’yan matan su fahimta, tun da dai ga abin a fili an fito da shi ɓaro-ɓaro kowa ya ji shi. Ko da dai azantawar jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da wasu ’yan mata sun ce, su fa gaskiya wankan motocin samarin ɗaukar amaryar yana matuƙar ɗaukar hankalinsu su ma.
Saboda idan za ka hau mota mai kyau ana ganin ka an san ba raini ɗin nan, ka kece raini, saboda su kansu ma masu motar sai an zaɓi wanda za a hau.
Da muka je kai amaryan ne sai muka tsaya muna ta jiran motoci haka ba su zo ba. Sai daga baya sai ga wata falliliyar mota nan ta zo. To gaskiya da mai motar da ita kanta motar sun haɗu. Muka tsaya ni da ƙawaye na ce ku zo mu je waccan motar. Muna zuwa kuwa ya ɗauke mu, da aka yi sa'a kuwa sai ya ce yana so na. Har yanzu yana zuwa.
Yaya? To,
Kuma muna soyayya da shi amma ba a yi magana ba.
To amma dai kina son shi ɗin da yake nan ke.
Eh, ina son shi.
To Allah ya tabbatar tun da dai ai dama ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, domin a cikinsa har da na Allah don wani ma da muka gan shi har da dogon gemunsa.
Ni layi na Ustaz ne, ni ba na irin wannan abu.
Kana so ka ce min wannan gemun naka na gaske ne?
Haba, sama shekara wani wannan ajiye shi, na gaske ne, magana ɗaya nake yi ni ba na yin biyu, kawai in zan yi zan yi, in ba zan yi ba ba zan yi ba.
To ga 'yan matan abin da suke cewa wai kun fi ɗaukan waɗanda suka ɗau wanka masu kyau, ba kwa ɗaukan irin su ya muka kwana.
Eh, ni na je na ga tsofaffi ma sun zauna ba ɗauke su ba, ina ɗauka koma wane ne.
Wai wasu sun ce yawanci in kuka je irin wannan wai ban gishiri in ba kaman da kuke tsakaninku da 'yan mata.
Ka haba, ban gishiri ba kamar da, a'a, ya danganta da yanayin mutum, amma majority suna yi, amma minority kuma wasu ba sa irin wannan abubuwa. Kawai jan hankali na dai a wannan shine duk mutumin da yake irin wannan ya kamata ya dinga tausayawa, yana da ƙanne, yana da iyaye, yana da ƴan uwa da abokanan arziki. Idan bai aure ba lokacin san ya zo aka yi irin wannan abun ba zai ji daɗi ba.
To shi ma dai wani ɗan Adaidaita Sahu ya ce, ko su ma da suke zuwa ɗaukar amarya wai ba sa ban gishiri ba kamandar, kawai dai sun yarda su biya buƙatar soyayyar ’yan matan amaryar ko da kuwa za a ji kunyar shi mai babur ɗin wajen biyan balas.
Gaskiya dai gwara mai balas ya ji kunya gaskiya, saboda shi ya riga ya wuce wannan lissafin, mu kuma yanzu muke so mu hau wannan matakin. Kaga dan ba mu kai mai balas ba ya san muna ƙoƙari, saboda Asabar da Lahadin ne ran Monday ake balas, sai ya kai Talata ko Laraba, wanda mu faranta musu rai su.
Wani fa sai zargin tunda ha kuke iya haƙura kun gwammace ku rigima da mai babur akan balas ku faranta wa 'yan mata ku kai su unguwa kuma ba biyan ku suke ba. Wani sai zargin anya ko iya unguwa kuke tsayawa.
A iya unguwar muke tsayawa, tunda daga nan idan muka kai su za su ce da Allah idan za su dawo za su yi mana waya. To duk inda muke kawai za mu to fasinjan da ya tare mu in dai ba hanyar yayi ba ko kuɗi zai ba mai tsoka kawai za mu wuce, burin mu dai mu ƙaraso wannan wajen mu faranta musu rai mu ɗauke su.
Ba kuma ban gishiri in ba kaman da kuke ba.
Gaskiya ba shi muke ba, ba duka dai aka zama ɗaya ba, da ko wanda suke wannan ba ni gishirin ba kaman da mu kuma gaskiya yan soyayya ne tsantsa, saboda shi dan adaidaita duk lokacin da za su je unguwa ko wani wajen za su ce mai adaidaita zai zo, saboda shi wani mai motar ma aro ta zai ko motar gidansu ce bai da ita, amma mu kaga majority duk kusan namu ne. To za mu ɗauko su, za mu kai su unguwa, za mu musu uzurrukan su duk da suke so. To shi yasa su ma suke yin mu sosai, suka fi son mu ma akan masu motar.
Ashe kenan dafa raƙumi shayi kuke.
A ba dai dafa raƙumi shayi muke ba, muna sa ran za mu aura tunda yanzu haka ma na samu wata.
To, ai, gwara dai a yi auren, sai mu ce Allah ya tabbatar muku amin, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da jakadiya Khadija Ishaq Muhammad.
Saƙon namu na shafin Facebook da FM Kano. Za mu fara ne da saƙon mai wada Adamu inda yake cewa gaskiya samarin wannan zamani ba su da zuciya.
Wai, ai kuwa dama yawancin masu halin irin wannan samarin yanzu ne 'yan ƙarya, ƙaryan wanka a jihu ba ko sisi. In ji saƙon Umar Abbas Mamaki Urimi. Shi ko Rabiu mai waya Limawa cewa yake haka ne mana, amma ba za a ce matan ba su gane ba. Ahmad Aljalabiyu cewa ya salam dala wannan batu haka yake, amma 'yan matan ba sa ganewa gaskiya saboda su ma burinsu su yi samari masu mota. Bayi da za a ce ba ni gishiri in baka manda, amma a ce kowane ɓangare bai gane ba. Saƙon Muhammad bin Malam Tudun Wada. Labari mai kai amarya, ni da bayana ya kusa karyewa da na ya kife da ni, Allah ya dube mu tun daga nan ban ƙara zuwa ba wallahi. In ji Fatima Zara. Awal Ibrahim Nura cewa yayi, ya kamata kowa ya ji ya gyara, da fatan za ku tashi lafiya. Nasir Ahmad Ɗankoli, wanda saƙon nasa ne na shafinmu na Facebook da FM Kano, da shi za mu ƙarƙare daga cikin dubbannin saƙonnin da kuka aiko mana, wanda yake cewa wasu haka suke gaskiya, wasu kuma don su taimaki ango ne yasa suke zuwa. Sauran ɗinki gare ka.
Tuma Dalla da Khadija, kuma kafin mu leƙa kasuwa bari mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na shalkwatar hukumar Hizba mu karɓi rahoton huɗubar Juma'ar, wanda jakada Adam Abubakar Indallahi ya ɗauko mana daga bakin limamin Malam Habibu Garba Galadanci.
Mun yi huɗuba ne a wannan rana akan kyawawan ɗabi'u. Muna kiran al'umma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya aiko shi dan ya cika kyawawan ɗabi'u, ko manzon Allah ya cika wannan kyawawan ɗabi'u, saboda abin da ya rage ga al'ummar manzon Allah shine ta koyi da shugabanta a cikin wannan kyawawan ɗabi'u. Da za a samu kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma su yaɗu, da yawa daga cikin al'umma suka rikice da sun gyaru, za a samu sauƙi a cikin damuwar da ake ciki, kuma Allah zai yayi, Allah zai dube mu da rahama.
To Allah ya sa mu dace, amin. To, a nan kuma wani ƙanin miji ne Idris Abdullahi ya kwantsama matar yayansa Hajar Haruna akan wata kabewar taushe ta ₦250 a ƙaramar hukumar Kura, inda bayan an kai shi kotun majistirit ta Kuran ƙarƙashin mai shari'a Aminu Usman Fage, ya amsa laifinsa, ita kuma kotun bayan ta gargaɗe shi ta aike da shi gidan gyaran hali, zuwa ranar 9 ga watan da muke ciki ya dawo. Kuma duk da dai shi ya ƙi yin magana da mu, amma dai ita ta magantu.
Ije ya kamo kabewa wai zai siya. To sai ya ce da matar shi, "Salamu alaikum," in ji yaron mai sai da kabewa, ga kabewa nan. Wani matashi ya higo, na ce ina matashi ko tabbas ihigo. Ya ce ina ina nuna da hannu, na ce to ga hitan shikenan. Sai ya fito ya ce ga kabewa an mata kuɗi 250. Ita ce Hajara a ramin kuɗi Hajara. Ni ban ma yi magana ba, ya ce ɗarin sa saka sabga da ni, ai ba saka ma ɗaya baya shiga sabga ta. Ni kuma ina kada baki na ce ke ma kin sani ina ike hantara ta a cikin gidan nan. Ni ma ki daina min irin wannan, in za ku sabga ku da ke ɗanki ki.
To yanzu kuma sai ɓangaren canjin kuɗi, inda a yau kuma canjin kuɗin ya sa ‘yan fake alert suka fara ƙaruwa, amma dai jakada Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa su kwamandan bijilante Adamu Abubakar fiya-fiya sun kama.
Kai ya sunanka?
Imran Usman.
Kai ɗan ina ne?
Anguwa Hausawa.
Me kai aka kawo kan?
Transfer fake alert.
To.
Amma da Allah muna neman afuwa, ai mana afuwa ba mu ƙara ba.
To a ina kuka yi?
Anguwa uku.
Wannan Allah ya bamu nasara ne mun kama su lokacin da wani ya shigo da korafi akan suka mai transfer na kuɗi ₦30,000, suka anshi 25,000 akan cewa shi zai riƙe 5,000. To abin da muke kira ga mutane, don Allah su dinga hankali, domin su wa'annan mutanen da yanayin yadda lokaci ya canja sun san salon da za su bullo da shi na cutar jama'a. Saboda haka mutane su bi a hankali, in baka da ilimin banki kar ka je ka sa kanka a cikin wata damuwa. Da yayin da aka shiga cikin wani yanayin dan damuwa na wani lokaci, su kuma lokacin azzalumai suke buɗe kasuwarsu. To matakin da zamu ɗauka akan su, zamu kai su kuma ga hukumar 'yan sanda. Saboda haka mutane su ƙara kiyayewa.
To, a nan kuma majalisar ƙaramar hukumar Kumbotso ce ta bakin shugaban masu rinjaye Bashir Alasar Roja, kansilan mazaɓar Mariri, ta buƙaci aimi ara koma baya kan naɗin da aka yi wa sabon dagacin ‘'yan shana.
Wanda naɗin ya tayar da hankulan jama'a da tarzoma ba shine zaɓin jama'a ba. Wannan majalisa tana goyon bayan abin da jama'a suke so, saboda haka muna fata za a warware wannan naɗi da aka yi da kuma naɗa Saifullahi ɗa ne ga marigayi tsohon dagaci.
To daga batun warware naɗin sai kuma Zainab Aminu Bakori da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya Wanda kuma aka gurfanar da ita gaban kotun shari'ar musulunci na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. An gurfanar da shahararriyar 'yan TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya a gaban kotun shari'ar musulunci da ke filin Hoki a nan jihar Kano a ranar Alhamis. Ana dai zargin Murja da ɓata suna da kuma barazana ga Aisha na Jammu ta Izzarsu da kuma Ashir Idris, waɗanda dukkaninsu abokananta ne. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, kaman ba jiya muka gama ganin Murja tana ta rawa tana abubuwa ba, yau gashi kuma an ce an gurfanar da ita. Wasu kuma suna cewa shi yasa ya kamata a ce ka rinka abin arziki ba wai abin tsiya ba da zai janyo maka abin da bai dace ba. Yanzu gashi nan da abubuwan da kike, amma a ƙarshe an ce an kama ki, wannan ina daɗi. Labarinmu na gaba kuma shine wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya roƙi 'yan ƙasar nan da su bashi kwanaki 7 domin yanke hukunci kan ƙarancin sababbin kuɗin da ake ta fama da shi. Shugaban ƙasan ya sanar da hakan ne yayin ganawa da gwamnonin APC a fadarsa ta Aso Villa a ranar Juma'a. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai tuntuɓi CBN domin ya ji abin da ke faruwa, sannan kuma za su yanke hukunci kafin cikar wa'adin. Wannan labari yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to Allah ya sa mu ji alkhairi, kwana 7 dai ko ai kaman yau ne. Wasu kuma na cewa dan Allah Baba Buhari ya kamata a duba mu, muna cikin wani hali, muna wahala, mutum da kuɗin shi a asusun shi amma a ce biyar ta gagare shi, ga rashin lafiya ga yunwa, ya za mu yi da rayuwar mu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine yanda wani magidanci yake ta kuka yayin da ya bayyana yadda ya rasa matarsa a sanadiyar rashin wadatattun kuɗi. Wannan al'amari ya faru ne a jihar Kaduna, inda wannan magidancin ya kai matarsa asibiti amma babu kuɗin da zai bayar domin a yi jinyanta. Sannan kuma asibitin suka ƙi karɓan matar. Matar ta same tsohon ciki ta rasa ranta saboda ƙarancin sababbin naira da ake ta fama da shi a ƙasar nan. Mutumin ya ce an ƙi karɓan matarsa asibiti saboda rashin kuɗi a hannunsa. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa Allah sarki, ai dama mun san irin haka sai ta faru. Allah sarki, Allah ya ji kanta. Wasu kuma suna cewa wayyo, yanzu da kuɗinka a cikin asusu amma dan baka da shi a hannu ga irin abin da zai faru. Yanzu marasa lafiya da masu juna biyun da muke fama da su duk ayyaya da su, ya kamata a dube mu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.